A ƙoƙarinsu na tabbatar da cewa matasa a kodayaushe sun samu wayewa ta fuskar siyasa, ta yadda za su kasance jagorori na gari, ba wai 'yan bangar siyasa ba, jam'iyyar ADC mai alamar musabaha ta shirya wani taron wayar da kai musamman ga matasan da suka fito daga yankin Badiko, inda suka gayyata ƙwararru domin musu lakcoci kan yadda ya kamata a ce sun kasance masu aƙida ta kowace fiska. Taron da wanda Honorable Suleiman Umar, wanda aka fi sanarsa da Suleiman Asalafi ko kuma Suleiman Duba Gari, ya jagoranta, ƙarƙashin gudunmuwar Honorable Saminu Hashim Dan Alhaji, dan takarar kujerar kansila a ƙarƙashin jam'iyyar ADC a zaɓen shekarar 2024 da ya gudana a jihar Kaduna. To, a gun taron da an gabatar da bayanai iri-iri da kuma ba da tarihi kan yadda ya kamata a ce matasa sun tafiyar da rayuwarsu ta yadda ta dace. Guda daga cikin masu gabatar da lacca ya ba da tarihi ne tun daga Turawan mulkin mallaka kan ma yadda suka kasafta Afirka, kan yadda suka kasafta Afirka, kamar yadda yake cewa.
Akwai kabilu wanda suka haura 200 a Najeriya, wanda cikin kabilun nan, major ethnic groups, kabilu manya-manya guda uku da aka sani shine na farko Hausa Fulani, sai Yoruba, sai kuma akwai Igbo. So waɗannan su ne kabilun da suke cikin Najeriya. So kafin Najeriya a matsayinta na ƙasa, da yake yau muna son mu yi focusing akan abubuwan da suka shafi tattalin arziki da kuma abubuwan da suka kawo mu a cikin halin da muke ciki. Saboda haka zan takaita akan Najeriya ya take kafin a samu man fetur. So kafin man fetur, economy Najeriya, tattalin arzikin Najeriya yana ya yi relying so much akan agriculture. So kuma wannan agriculture din akwai products kamar roba. Wannan roba din an fi samun shi a Delta States wanda take South South. Sai kuma akwai groundnut hide da kuma skin, gyada da fata. Da aka ce hide ana nufin fata na manyan dabbobi, sai kuma skin ana nufin fata na ƙananan dabbobi. So su ana samun su a arewacin Najeriya aka fi samun su. Al'adunsu da yanayinsu ya fi zuwa kusan ɗaya ba, kawai su yankawa suka ringa yi suna rabawa based on interest ɗinsu, based on abin da su suke son su manufa, ba tsaya sun duba shi ya za su kasafa abin nan ba, saboda nan gaba ka a samu matsaloli. To, in ka duba Najeriya yau, yana daga cikin matsalolin da Najeriya ke fuskanta kasancewan arewacin Najeriya sun kasa samun jituwa da southern Najeriya. Har yanzu akwai wannan matsalan, kuma yana cikin matsalolin da in ba a
Honorable Suleiman Umar Asalafi shine shugaban jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Ya yi mana ƙarin haske dangane da makasudan shirya wannan taron.
Ya za a samu kuma brighter future, wato nan gaba a yi achieving wa'annan abubuwan da aka rasa su da haka ne baba. So na farko, abin da ke faruwa a duniya gabaki ɗaya na Najeriya, ba abin da za ka iya yi idan ba ka da leadership. Ai nagartattu masu hankali a cikinmu ai har da sun fi yawa, amma sai kasance marasa hankalin cikin miyagu mugaye su ne kuma suka riƙe mantle of leadership. To dole su za su yi doka a House of Assembly na state a bi, National Assemblies ɗin nan, green chamber da red chamber, su za su yi doka a bi. To sai sa muka shigo cikin wannan struggle din. Shi mulki ba a bayarwa saboda wai kayan shekaru, kayi digiri, ba wanda zai baka mulki. Dole kwatan shi ne zaka je kai. Sai sa su Nelson Mandela suka kwata, su Sardauna suka kwatan mana, Tafawa Balewa da sauran su. Haka ne. So sai sa muke wayar da kai, mai ilimi, mai understanding ina duniya ta karkata, wani sharri ake bujuro da shi kullum, ya za mu countering din shi, saboda mu shiga cikin mantle of leadership, saboda a ilmantar da yara a mechanized farming, ya kasance karamar gona da za ka yi hekta ɗaya. Ni yanzu na Abdulmalik shaida ne, ni da shi mun manoma ne. Yanzu a hekta ɗaya mun san wani me za ka yi ka samu buhun masara guda 100. In kuma baka bi wannan process din ba, normal agronomic practice, bai fi ka samu 15, 10, 9 ko 8.
To sai da aka samu man fetur, sai duk aka karkata a kuma kan fetur, aka watsar da wannan. Sannan kuma sun Sardauna sun yi vocational institute. Mu learning, mu amfani da abubuwan gida, native abubuwan, mu daina hangen na wa'incan. Su me yasa ba su ayin namu, sannan kuma muke ayin nasu? Na farko mu yadda namu namu ne, duk lalacewan shi mai patronizing din shi. Su ma ba ranar da suka fara ba, nan gaba za mu yi gogoriyo da su.
Wasu daga cikin malaman da suka ba da lakcoci a gurin wannan taron sun ƙara jan hankalin matasan ne don ganin cewa sun jajirce wajen samun aƙida a siyasa da kuma kishin ƙasa.
A gaskiya na yaba wa wayanda suka haɗa wannan taro, na yaba musu ƙwarai da gaske. Wannan taron inda irin shi ake haɗawa a kowane sassa na Najeriya, so da ba kawo matsalar da ake ciki ba yanzu. Matsalar gaskiya, matsalar Najeriya shine rashin wayar da kai. A wayar da talaka ko matashi ko shi dattijo, a wayar da shi, a wayar da kansa, a nuna masa waye shi. Kamar yadda duba gari ya magana, honorable chairman na wannan party mai albarka, Kaduna South, ya yi magana da farko, ya nuna muku ku ne matasa kuma ku ne kashin bayan al'ummar nan da muke ciki. Wannan arewa, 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 Najeriya, Najeriya, Najeriya da ake magana a kai ba kowa bace, ba komai bace sai ku. Ku ne arewa, ku ne Najeriya. Daga cikin ku nan ba na yanke tsammanin cewa za a samu gwamna gobe, ba na yanke tsammanin cewa za a samu ba na yanke tsammanin za a samu honorable ko distinguished senator a cikin ku a gobe, kuma ba na yanke tsammanin ɗaya daga cikin ku ko wasu daga cikin ku za su zama sanatoci da ministoci a ƙasar nan. Za ku zauna falo ɗaya, tebur ɗaya da shugaban ƙasa mai ci a lokacin, in daga cikin ku ya fito. Ina fatan haka, Allah ya sa. Za ku zauna ku tattauna irin wannan tattaunawa da ake ciki: menene matsalar, daga ina aka taso, ina ake ciki yanzu, kuma ina aka dosa. Ku tattauna ku gane makomar 'ya'yanku da jikokinmu, ina ne za ku gina musu rayuwa kyakkyawa, ya za ku yi salvaging wannan ƙasar, kwato ta daga hannun miyagu, ta dawo tana cin gashin kanta, kamar yadda mai magana Abu Malik ya yi magana. An zauna zama na Berlin Conference a wannan shekaru bayan yaƙin duniya na biyu, aka kacaccala Afirka, aka watsa ta, ta koma hannun miyagu. Za su shigo su kwashi abin da suke so, ma'ana ku zama bayi kawai. Kuma haka suke fata ku ci gaba da zama bayi har ƙarshen rayuwarku. Ku gama ku mutu, ‘'ya'yanku su zo su ma su gama su mutu, jikokinku su zo su gama, haka har duk duniya ta naɗe, ku ci gaba zama a matsayin bayansu. Nan wato wani kango ne suka yi, wato wani shinge ne a nan inda za su dinga zuwa suna haƙar ma'adanai, suna ɗauka suna kaiwa can ƙasashensu, suna gina ƙasashensu. Ku ta gani a TV kuna sha'awa. Ba ku da makaranta, sai kun aika 'ya'yanku sun je can makarantar ko kuma ƙasar da kakanninku aka ɗauka aka sa musu mari da sasari suka je suka gina musu. Haka ake so ku ci gaba zama bayi. To amma da wayar da kai, irin wannan taron na wayar da kai, a nuna maka waye kai, me za ka iya, me za ka yi, me ake da a fata a kanka, ka taso ka yi meet up da wannan fatan da ake a kanka. So shine kaɗai za ku iya kwato ƙasar nan, shine kaɗai za ku iya cin ribar rayuwa. Salihan bayi sun yi magana akan cewa duk gidan da yake da wato talauci yana iya samun ɗaukaka bayan wasu lokuta in har an riƙe ilimi a cikinsa. Haka kuma duk gidan da yake da mulki da kuɗi. Masha Allah, masha Allah.
A bashi tafi.
Gidan da yake da mulki kuma, duk gidan da yake da mulki da kuɗi suke ganin kamar zai dawama, to suna yaudarar kansu ne. Saboda me? Saboda wannan mulkin da kuɗin yana ƙarewa shekara bayan shekara idan babu ilimi a cikinsa. Saboda haka duk wanda za ka gani kana tunanin kai ɗan talaka ne, a'a, baka da wata dama, ƙarya kake, yaudarar kanka kake yi. Ka fito ka shiga cikin al'umma, kai mu'amala da al'umma, kudu da arewa, gabas da yamma, ka shiga ƙabilun Najeriya, kai mu'amala da su, ka san halin kowa, saboda za ka iya zama shugaba gobe. Idan ka zama shugaba, ya za ka kawo sauyi? Ka san mu'amala, ka san al'adar wayancan, ka san addinin wayancan, ka san naka, ka gane akwai bambanci, ya za ka mu'amalance su, menene gyara?
Shin ko me wayannan matasa da suka halarci wannan taro da aka shirya musu na wayar da kai don ganin cewa sun zama wakilai na gari a cikin al'umma ta fuskar siyasa, ba wai amfani da su ba wurin bangar siyasa ba? Ga abin da suke cewa.
Sunana Faruk Mustapha Ardo, ina zama a ƙaramin hukumar Badiko, Kaduna South nan. Kamar yanzu ni in ina da abu, abokina bai da shi, zan ji haƙƙi kamar haƙƙin shi ne a kaina. Ya kamata in ni ina da shi, shi bai da shi, ya kamata a ce na janyo shi mu zo mu yi tare, saboda in ni na samu ni kaɗai, ni kaɗai zan kashe. Idan mun samu mu biyu, ban san shi mun samu ni da shi, shi kuma zai iya kai wani shi ma ya samu. Daga nan ni na samu, shi ya samu, shi ya samu, wani ya samu.
To me fatan ku ga waɗanda suka shirya muku wannan taro?
Daga nan gaba ɗaya. Gaskiya fatan mu ga waɗanda suka shirya wannan taron shine Allah saka musu da alkhairi.
Sunana Idris Muhammad Jajere, youth leader na gundumar Badiko.
To me za To me za a ce ka amfana da wannan taro da aka shirya?
Ƙarƙashin jam'iyya ta ADC. Gaskiya na amfana da abubuwa da yawa a cikin wannan taro. Kaɗan daga cikin abin da na amfana da shi shine abin da taron nan yake nuna mana, ko da abu mutum zai yi, ya kamata matasa su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan mutum yana da abu, ya janyo wani. Idan kuma akwai wani abu wanda mutum yake gani zai kai ga gaci, ba wai ya bar wasu daga cikin matasa su koma gefe ba, shi ya rinka aibanta su ko kuma ya rinka zagin su ko kuma wani abu. A'a, sai an haɗu wuri ɗaya kuma kowa ya zama manufar shi kala ɗaya, sannan za a iya ɗauka a kai ga gaci, a kai ƙasa ga gaci.
Sunanka?
Sunana Ahmad Ibrahim Wakili.
Yau to gashi ka halatta wannan taro, me za ka ce?
Yawwa, ni dai babu abin da zan faɗa sai dai muna godiya ma waɗanda suka shirya wannan taro bisa ga irin abubuwan da suka faɗa na encouragement ga matasa da kuma irin halin da ƙasar mu Najeriya take ciki da kuma inda za a samu mafita ma wannan ƙasa.
Da fatan matasa za a himmatu wajen zama nagari. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Sani Badiko, Tawada HTV.